واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 4 ga watan 3, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Sajada. Idan ba ku manta ba, a jiya muka shiga wannan sura, muka ce Imamul Bukhari ya yi babi na abin da ake karantawa a sallar asubahi a ranar Juma'a, ya kawo hadisi na Abu Huraira wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta Suratu Sajada a raka'a na farko, sannan yana karanta Hal'ata alal Insan a raka'a ta biyu. Hadisin Imamu Tirmizi ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya kwanciya bacci har sai ya karanta Suratu Sajada da kuma Suratul Mulk, wadda dukkaninsu guda biyu ayoyinsu 30-30 ne. A jiya mun tsaya akan aya ta 4, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki 6. Kwana biyu farko Allah ya halicci ƙasa, shine ranar Lahadi da Litinin. Talata da Laraba Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci duk abin da ke kan ƙasa, arzikinta, duwatsunta da komai. Biyun ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci sama. Su ne idan ka haɗa da a samu kwanaki guda 6. Ya fara ranar Lahadi, ya yi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, aka gama. Ranar Asabar sai Yahudawa suka riƙi ranar a matsayin ranar hutu, wai Allah ya huta. Sai Allah ya ce wa ma masana min lugo, ba wata wahala da ta shafe mu. Inda Allah ya ga dama halittar sammai da ƙasai ɗin, in ya ce kun fayakun, kasance, gaba ɗaya za su kasance a lokaci guda. Amma Allah ya bi a hankali don ya nuna mana mu ma ‘yan adam kar mu rinka gaggawa a cikin al'amura, mu rinka bi a hankali a hankali. Yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 5 a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce yudabbirul amra, Allah shine wanda yake gudanar da al'amura, minas sama'i ilal ardi, daga sama zuwa ƙasa, summa ya'ruju ilaihi, sa'annan a hau masa sama da ayyukan bayi, fi yaumin, a cikin wani yini, kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, gwargwadon tsawonsa kamar shekara 1000 ne a cikin kwanakin da kuke kidayawa. Zalika, wadda yayi wannan abun, alimul gaibi, shine masanin abin da ke ɓoye, wa shahada, da abin da ke bayyana a fili, al'azizu, Allah shine mabuwayi, ar-rahim, mai jin kai ga bayinsa. A cikin wannan aya Ubangiji ta'ala ya ce mana yudabbirul amr, Allah shine wanda yake gudanar da al'amura, shi ke kawo dare ya kawo rana, ya kawo damuna, ya kawo lokacin sanyi, ya kawo lokacin zafi, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke ɗaukaka waɗansu mutane ya ƙasƙantar da waɗansu mutane, shi ke ba mu wasu mutane matsayi ya kuma karɓe daga hannun wasu, shi ke raba arziki ya ba mu wasu arzikin. Wani ko makaranta ma bai ba, lissafin ma bai iya ba, cek ma sai an cika masa, amma ga maɗuɗin dukiya Allah ya bashi. Ga wani ya yi digiri a jami'a, shi ɓangaren tattalin arziki ya karanta, amma bai da komai. Allah shi ne mai gudanar da al'amura, ya ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Ku yi makaranta ɗaya tare da wane, ƙila ajin kuma baya gane karatu, wala Allah ma su ne waɗanda suke dolaye a ajinku, amma kaga Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa wani mai hikima ya ce idan kuna aji tare da ɗalibai ɗan uwanka waɗanda ka ga ba su cika fahimtar karatu ba, kar ka wulaƙanta su, su ma suna da wani baiwar da Allah ya musu ta musamman, ka mutunta su, wala Allah da ka shiga inuwarsu a gaba. In ya fito zaɓe ya zama sanata ba shi kenan ba, kai ko professor ne a university da gwada masa wani abu ne. To kowa da damarsa, kuma kowa da ranansa, kuma Allah haka yake rabawa. Wallahi wanda ka gan shi ba gidaje ne, amma Allah ya bashi maɗuɗin arziki. Wani kuma ga nutsuwa, ga hankalin, ga ilimin, amma kuma kuɗin babu. Allah shi ke gudanar da al'amura. Allah shi ke kimtsa maka abin da zai saka ka yi murmushi, shi ke jarrabanka da abin da zai saka ka yi kuka. Shi yasa Allah ya ce cikin wannan jami'i za hawa ko wa huwa ada haka haka ne wa annahu
وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا.
Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke cusawa mutum ya kimtsa masa abin da zai sa shi murmushi, shi ke jarraban bawa da abin da zai sa bawa yayi kuka. Allah shi ke saukar da ruwan sama, shi ke fitar da tsirrai. Duk waɗannan Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake ɓanta da su. Kaga wani gidan Allah ya cusa wa mutan gidan farin ciki, ana ta murna an samu aihuwa ko an samu ƙaruwa na aure ko ɗan gidan ya samu wani matsayi. Wani gidan kuma sai kaga an taru ana kuka, imma an yi rashi na mutuwa, imma wani matsayin da wane yake da shi yanzu an karɓa daga hannunsa. Kaga nan gidan ana kuka, can gidan kuma ana mene? Ana murna. Kuma wannan rayuwa namu gaba ɗaya Allah ne yake gudanar da shi, a hannunsa yake. Ba namu kaɗai ba, hatta duniyan tsuntsaye, hatta duniyan abin da suke rayuwa na tsutsotsi, Da wasu ƙwari duka a ban ƙasa, hatta duk abin da suke rayuwa a cikin ruwa, duk Allah ne yake gudanar da al'amuransu. Kuma hidiman wasu bai sa Allah ya manta da wasu. A ce Allah ya shagala da hidiman wasu, ku ya manta da ku, ba zai yi ba. Allah ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an. Kowane lokaci, kowane yini, Allah yana cikin sha'ani ne, ya ɗaukaka wasu, ya ƙasƙantar da wasu. Hidiman da yake na wasu ba zai sa kuma ya manta da wasu ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki shine yudabbirul amr, shi yake gudanar da al'amura. Idan ka fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke gudanar da al'amura, wallahi tallahi in ka rasa abu ba za ka yi fushi ba. Ka nemi wani abu Allah bai baka ba, ba za ka yi fushi da Allah ba, domin kana da yaƙinin cewa shi ke gudanar da al'amura, shi ke bayarwa kuma shi ke mene? Shi ke hanawa. Kuma zaɓin Allah shi ne zaɓi. Mu ta yiwu mun hango abu kaza muna so, muna ta roƙon Allah ya bamu. Shi kuma Allah ya san in ya baka abun ba zai zama alkhairi gare ka ba, sai ya hana ka wannan abu. Sai kai ta addu'a, kaga har yanzu babu canji. Wani lokaci ko malamai suka ce za ka yi ta addu'a kana roƙon Allah wani abu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai baka abun ba, saboda yana jin daɗin addu'ar da kake yi, don in ya baka za ka bar addu'ar. To yana jin daɗin addu'ar da kake, sai ya hana ka abun don kai ta yin addu'an, shi kuma yana tara maka lada. Da haka wallahi zaɓin Allah shi ne zaɓi. Shi yasa manzo Allah ya ce warda bima qasama Allahu laka takun aganan nas. Ka yarda da kason da Allah ya tsaga ya baka, sai ka zanto kafi kowa yalwa cikin mutane. Ubangiji ta'ala ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa la'alla kwaki wani abu, Allah ya ce alhali kuma alkhairi ne a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, ta yi kuma wani lokaci ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhali sharri ne a gare ku. Da za a buɗe maka abun ka gani, da za ka ce gara da Allah bai bani ba. Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shike da cikakkiyar masaniya, ku ba ku sani ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine mai gudanar da al'amura. Shi yasa a wani waje Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ta yi ku ki wani abu, Allah ya maka wani abu baka so. Kila Allah yana ta baka ƴaƴa mata, kai kuma ƴaƴa maza kake so. Inda Allah zai buɗe maka ka gani, sai ka ce ashe wannan yafi alkhairi ma da ya bani. In Allah ya baka ƴaƴa maza, falillahi alhamdi, ƴaƴa mata, godiya ta tabbata ga Allah. In ya gauraya maka maza da mata, zaɓin Allah shine zaɓi, domin shine mai cikakkiyar iko, mai cikakkiyar ƙudura wajen gudanar da al'amura gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ce a cikin Ƙur'ani akwai ayoyi guda huɗu da Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da cewa shine mai gudanar da al'amura. Na farko, alarama, cikin suratu Yunus, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم أفلا تذكرون.
Zalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala
ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Sai ‘yar uwanta a Yunus ɗin, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard.
قل من يرزقكم من السماء والأرض قل الله.
Amman yamliku sam'a wal absara wa man
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله قل أفلا تتقون.
wa man yakhrujul hayya wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah.
Faqul afala tattaqun.
فقل أفلا تتقون.
Sai na suratul Ra'ad, Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على الأرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Yudabbiru al-amr.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Malamai suka ce ayoyin da suka zo da Allah ya ce yudabbirul amr, Allah shi ke gudanar da al'amura, shi ke jujjuya al'amura, guda huɗu ne. Biyu a suratu Yunus, ɗaya suratu Ra'ad, ɗaya a suratu Sajada, ayar da muke kanta. Na farko na suratu Yunus, Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ard. Lallai Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, summastawa alal arsh, sa'annan Allah ya daidaita akan al'arshi. Yudabbirul amr, Allah yana gudanar da al'amura. Duk abin da ya shafi rayuwar halittu a hannun Allah yake, yana gudanarwa. Wala tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wata ganyen bishiya da za ta faɗo, wallahi Allah ya sani. Kai bishiyan gidanka ƙwaya ɗaya, sai dai kawai ka zo ka ganye a ƙasa, sai dai in kana gurin ne kaga ganye na faɗowa, amma sai dai ga sun faɗo, amma ba ganyen bishiyan da za ta faɗo, Allah yana sane da shi. Ba wani abu ɗanye ko bushashe ko wani abun da ke rayuwa akan tudu ko a cikin teku ko a sararin samaniya ko a cikin sammai guda bakwai, Allah yana sane da su, kuma shi yake gudanar da al'amuran gaba ɗaya. Allah ya ce ma min shafi'in, ba wani mai ceto, illa min ba'di iznihi, sai bayan Allah ya yi izini. Shine manzal lazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa dai ya ceto a wajensa in ba da izininsa ba? Shi dai ba da dama a yi izini, illa min ba'di an ya azana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda yake so a ceta kuma ya yarda a cece shi. Allah ta'ala ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah ubangijinku, fa abuduhu, ku bauta masa. Ana gaya makafaran Maka, afala tazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi da tuntuntuni ba? A aya ta biyu a suratu Yunus, Allah ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, kace wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absar, wa ke mallakan ji da gani? Wa man yakhrujul hayya minal mayyit, wa ke fitar da rayayye daga macacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa ke fitar da macacce daga rayayye? Wa man yudabbiru al-amr, wa ke gudanar da al'amura? Allah ya ce da ka ji kafiran Maka sun ce fa sayquluna Allah, da su ce maka Allah ne. Faqul, Allah ya ce to ka ce da su afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ku yi imani ba? Aya na uku cikin suratul Ra'd, Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai guda bakwai ɗin nan ba tare da wani fila ko ginshiki da ya tokare da kuke kallo ba. Allah yana riƙe da su ne. Wa yumsiku samaa an taqa alal ard, Allah shi ke riƙe da sama don ka ta faɗo akan ƙasa. Yanzu rufin masallacin nan, ai ginin nan ne da filolin nan suke riƙe da shi, in ba haka ba da ya rubto ƙasa. To amma sama Allah yana riƙe da ita ne, babu abin da ya tokare ta. Haka sama na biyu ita ma babu abin da ya tokare ta, don tafiyan shekara 500 ne daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya, daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyan shekara 500. Amma babu wani alaƙa na wannan ta tokaru wannan ko wannan tana riƙe da wannan. Wannan iko ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sun mastawa alal arshi, sa'annan Allah ya daidaita akan al'arshi. Wa sakhara shamsa wal qamar, Allah ya hora rana da wata, Kullun, kowane ɗaya daga cikinsu, ya jari, yana gudana, yana gudu ne, li ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci na musamman da Allah ya tsara masa. Yudabbirul amr, Allah shi ke gudanar da al'amura. Yufassilul ayat, Allah shi ke rarrabe ayoyi filla filla, dalla dalla, daki daki. La'allakum bil liqa'i rabbikum tuqinun. Allah ya muku wannan bayanin ne domin ku zanto masu yaƙini dangane da haɗuwa da Ubangijinku. Sai aya ta huɗu, ita ce wannan ayan da muke kai, da Allah ya ce yudabbirul amra minas sama'i ilal ard. Allah yana gudanar da al'amura daga sama zuwa ƙasa. Daga sama Allah yake zartarwa. Tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tabbatar mana da Allah ya daidaita akan al'arshinsa a saman sammai, dan daga can ne ilal ardi, zuwa ga ƙasa, yake gudanar da al'amura, ya zartar abu kaza dai faru, abu kaza dai faru, abu kaza dai faru. Da aka ce a ayan Ƙur'ani cewa Allah yana yin budget a daren Lailatul Qadari, budget ɗin da ake yi, akwai budget na farko, shine tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, Allah ya tsara yadda rayuwar da ta kasance gaba ɗaya. Allah ya fara halittar alƙalami, ya ce rubuta. Alƙalami ya ce mai don rubuta? Ya ce rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ta. Alƙalami ya gama bajet gaba ɗaya, an tsara. Na biyu kuma, kowane ɗayanmu idan yana cikin cikin mahaifiyarsa, sanda ya kai 43, wata 4 kenan ko, Annabi ya ce summa yursalu ilaihi malaku, sai a turo masa mala'ika, fayunfakhu fihi ru, ya busa masa rai. Bayan ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, sai a umurci mala'ikan ya rubuta kalmomi guda huɗu. Bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikin bawa. Duk abin da zaka ci da arzikin da zaka samu da ababen da zaka mallaka na arziki, an riga da an yi budget, an rubuta. Wa ajalihi, da ranar da zaka bar duniya. Kaga tun kafin ka zo duniyar fa, wani zaka samu shi budget ɗin samaran da aka haife shi ne ranar zai bar duniya. Wa amalihi, da irin aikin da zaka yi a duniya. Kai malamin makaranta ne da ka zama, ko ɗan kasuwa, ko ma'aikacin gwamnati, ko da ka zama mai sana'an hannu ne, ko da ka zama manomi ne, duk Allah ya riga da ya tsara. Wa ajalihi, da kuma ranar da mutum zai rasu. Tun kafin ka zo duniya, a ran da aka busa maka rai, an riga da an yi wannan bajet ɗin. Wannan bajet ɗin suka ce ba sabo ba ne, da a tsakuro maka naka ne. Wancan na farko an yi na duniyan ne gaba ɗaya, kowa da kowa da nashi. Ran da ka cika wata 4, sai a tsakuro maka naka. Bajet da ake na daren Lailatul Qadar kowace shekara, shi ma ba sabo ba ne. Bajet ɗinka ne da aka maka lokacin da kana cikin ciki, da aka tsara arzikinka da rayuwanka gaba ɗaya, da a rinka ware na shekara-shekara. Sai dai Allah yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu. Allah yana goge abin da ya so, kuma yana iya tabbatar da abin da ya so. Kamar yadda manzo Allah ya ce ku rinka sadar da zumunci. Sadar da zumunci yana sa a ƙara wa mutum tsawon rayuwa. Kun ga ashe Allah Maɗaukakin sarki zai iya ƙara maka tsawon rayuwa a dalilin sadar da zumunci. Adadin shekarun da aka ƙayyade maka, Allah zai iya ƙarawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yudabbirul amr, Allah Maɗaukakin sarki shine ke gudanar da al'amura. Malamai suka ce idan muka fahimci waɗannan ayoyi guda huɗu, wallahi tallahi da mu miƙa wuya wa Allah. Duk abin da Allah ya zartar mana na rayuwa, mu karɓe shi hannu bibbiyu, mu yi godiya ma Allah. Kar ka yi mita, kar ka ce ya Allah, ya muka tashi tare da wane, tare muka yi wasan ƙasa da shi, yanzu ya mallaki gidaje kaza, ni har yanzu a gidan haya nake. Ya Allah, ga wanan nan ciki ɗaya muka fito da shi, amma shi gashi ya mallaki kaza, ni ban samu ba. A zaɓin Allah shine zaɓi. Mu miƙa wuya wa Allah. Duk abin da Allah ya zaɓar mana, ka yarda. Duk abin da ya same ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka isa ka guje ma ƙaddaran Allah da ya ƙaddara maka ba. Allah shine yudabbirul amr, yake gudanar da al'amura, minas sama'i, daga sama, Ilal ardi, zuwa ga ƙasa, summa ya'ruju ilayhi, sa'annan mala'iku suna hawa sama da report ɗin ayyukan bayi zuwa gare shi. Yaushe ake kai ayyukan bayi zuwa ga Allah? Duk ranar Alhamis. Manzon Allah ya ce a ranar Alhamis ɗin nan Allah yana gafara ma bayi banda mutane biyu. Mutum na farko wanda in ya je ya yi aikin saɓon Allah a ɓoye, ba a sani bai zo yana ba da labari. Ɗazu baka gani da yarinyar nan ba? Na gan ku, ai mun je kaza ne, mun yi kaza da kaza da kaza. Mutumin da ya yi wani aikin laifi a ɓoye ya zo yana ba da labari ma abokansa ko yana yaɗawa a Facebook, to wannan Allah baya musu gafara. Mutum na biyu wadda suka samu saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, Allah ba zai musu gafara ba, sai ya ce a jira sai sun sulhunta. Yanzu don girman Allah da ka so a ce a Ramadanan nan da muke azumi, muke ƙiyamun laili, muke addu'o'i, muke karatun Alƙur'ani, muke halartar wuraren tafsirai na Alƙur'ani mai girma, a ce ayyukanka an ce a dakata sai kun yi sulhu da wanda kuke faɗa da shi? Ai in kana da hankali ba za ka so haka ba. Da haka in dai akwai wani wadda kun samu saɓani tsakaninka da shi akan wani al'amari na duniya, dan Allah ka yi haƙuri ka neme shi ku yi sulhu, domin aikinka ya samu shiga a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Idan akwai matsala, Allah fa zai ce a dakata banda naka tukunna. Yanzu ka samu wani nashi ya fi shekara ma yana nan a dakace, ba a karɓa, ba a shigar da shi, saboda akwai wani ƙullalliyar gaba tsakaninsa da wane. Akwai wadda na ji fa yana ce ma 'ya'yansa, ko na mutu na bar muku gadon gaba tsakanina da wane, kuma akan abun duniya ne. Amma dan iya ƙaurace ma wane, mu yi faɗa da wane, mu zanto ba ma ga maciji da juna da wane, a dalilin yana saɓan Allah, na masa wa'azi ya bari, ya ƙi ya bari. In dai ina kishin Allah, don ci gaba da zama da shi, don ƙaurace masa. Ni ba zan shiga cikin list ɗin waɗanda da ce ba za a yi mana gafara ba, ba za a karɓi ayyukanmu ba, saboda akwai tsabani tsakanin wane da wane. Da haka idan al'amari ne ya shafi na duniya, ya maka wani abin da bai kyauta ba, ka yi haƙuri ka yafe. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ka ce ku yi haƙuri ku yafe, su yi afuwa, kawar da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin kuma ba kwa so Allah ya gafarta muku ne? Sayyidina Abubakar tunda akan sa ayan ta sauka ya ce muna so. Da haka ya yafe ma Mista abin da yayi na yaɗa sharrin Ummu na Aisha ta yi zina. Da haka duk cikinmu da Allah wadda akwai saɓani tsakaninsa da wani, da aka samu wata matan fa da mijinta a Ramadanan nan ba sa magana. Wata mata ta ce sai dai ya ajiye mata kuɗin cefane kawai, amma magana babu magana. Me yayi zafi? A yi haƙuri a yafe ma juna. In ta maka ba daidai ba ne, kai ma kakan yi ma Allah ba daidai ba, kuma ya yi haƙuri ya kau da kai, kai ma ka yi haƙuri ka yafe mata. Wala tansawul fadla bainakum. Ka tuna baya, ka tuna alkhairorinta, ka tuna ababen da ta maka mafiya kyau a rayuwa. Dan ta yi wannan sai ya sa alkhairorin sai ya mantar da kai wannan abin da ta yi na ba daidai ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki, summa ya aruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Mala'iku suna hawa sama zuwa ga Allah da ayyukan bayi. Nisan tafiyan tsawonsa inda za a kwatanta da kwanakin da muke kirgawa mu a nan, kamar tafiyan shekara 1000 ne. Amma cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya hore musu da su haura su kai ma Allah. Kamar yadda aka yi tafiyan Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko daga Makka zuwa Baitul Maqdis akwai nisa. Daga Baitul Maqdis har zuwa sama ta ɗaya har sama ta bakwai, har aka je inda mala'ika Jibril ya ce ba ma wuce nan, har manzan Allah ya je ya yi magana da Allah, har ya dawo Annabi Musa ya ce ka koma ka roƙi Allah a rage salloli 50, har aka rage daga 50 suka dawo salloli guda 5. Manzan Allah ya dawo, duk an yi wannan abun ne a wani ɓangare na dare. Subhanallazi asara bi abdihi laylan.
Tsarki ya tabbatar mu wanda ya tafiyar dare da bawansa a wani yanki na dare, min al-masjid al-aqsa ila min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Baitul Maqdis. Sannan aka hau da shi sama. Allah ya ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa wani abu daga cikin ayoyinmu. Da haka ayyukan da bayi suke aikatawa ana ɗaukan shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki duk ranar Alhamis. Shi yasa manzon Allah yake yin azumi ranar Alhamis. Ana tafiya da aikin, nisan tafiyan inda za a kwatanta shi da kwanakinmu na nan duniya kamar shekara 1000 ne. Amma haka mala'ikun nan da su kai. Sai Allah ya ce zalika, kaga abun nan, wanda yayi wannan shine alimul gaibi, masanin abin da yake ɓoye, wa shahada, da abin da yake bayyana a fili, al'azizu, Allah Maɗaukakin sarki shine al'azizu, mabuwayi, arrahim, mai jin kai ga bayinsa. Sai aya ta gaba.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqahu, Allah shine wanda ya kyautata halittan kowane abu. In ka duba halittan ɗan adam, yadda Allah ya halicci ɗan adam, kowane abu Allah ya sanya shi a gurin da ya dace. Idan ka ce idanu bai dace a inda yake ba, sai ka ga babu inda ya dace da shi in ba nan ba. Kunnuwa in ka kalle su, ba inda ya dace da su sai nan. Hannaye ba inda ya dace da su sai nan. Halittan Allah, Allah shine allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Allah shine wanda ya kyautata dukkan halittansa. In ka zo duniyan tsuntsaye, su ɗawisu da ire-irensu, ka zo dabbobin jeji kala-kala, duk Allah Maɗaukakin sarki shine ya kyautata halittan bayinsa. Shi ya kyautata halitta na halittunsa da ya yi, tun daga kan mutane, aljanu, tsuntsaye, ɓangaren dabbobi, ɓangaren ƙwari, ɓangaren tsutsotsi da sauransu. Duk Allah Maɗaukakin sarki shine ya kyautata halittan komai. Ubangiji ta'ala ya ce wa ba da a khalqal insani min ɗin. Allah ya fara halittan ɗan adam ne daga turɓaya, shine ƙasa. Kamar da hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Allah ya so yin halitta na Annabi Adam, sanda ya ɗebo kowane irin yanki na ƙasa na duniya, farar ƙasa da baƙar ƙasa, waje mai sahara, waje mai tsandauri, waje mai yabanya, duk haka aka ɗebo ƙasan aka gauraya da shi Allah ya halicci Annabi Adam. Manzan Allah ya ce shi ya sa mu ma halittarsa muka zo daban-daban. Akwai farare a zuriyarsa muka zo daban-daban, akwai fararen fata, akwai jajaye, akwai baƙaƙen fata, akwai kala daban-daban. Kuma muka zo halayenmu daban-daban. Wani mai kyauta aka ce to ƙila ya fito daga ƙasa mai yabanya, wani kuma marowaci wala Allah ya fito daga ƙasa mai ne mai tsandauri, wani mai tsananin zuciya wala Allah ya fito daga ƙasa mai sahara, wani mai sanyin hali wala Allah ya fito daga ƙasa waje mai sanyi. Allah shi ne ya halicci kakanmu Annabi Adamu daga ƙasa, amma sun maja'ala nasalahu, sa'annan sai Allah ya sanya tsatsonsa, zuriyarsa, mu kuma min sulalatin, daga ɗigon maniyi, ma'in min ma'in mahin, daga wani ruwa. Imamul Jalalaini ya ce daga wani ruwa Mai tafsirin Jalalaini ya ce daga wani ruwa mai rauni. Wasu malamai suka ce daga wani ruwa wulaƙantacce, shine ruwan maniyi, ta yadda in ya taɓa maka jikin tufafi ma kunya kake ka fito da shi cikin jama'a, sai ka mene? Sai ka wanke. In ganin sa ido ne ma bai da kyan gani. Daga shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam. Sun masawahu. Nan kuma yanzu an bar maganan halittar ɗan adam, an dawo mu zuriyan Annabi Adam, an dawo maganan wa ba da a khalqal insana min ɗi insani min ɗin. Allah ya fara halittar ɗan adam, shine Annabi Adam, daga turbaya ko ƙasa ko yumɓu. Sun masawahu, sa'annan Allah ya daidaita halittan Annabi Adam. Wa nafakha fihi min ruhihi, Allah ya busa masa rai daga gare shi. Wa ja'ala lakumus sam'a, sai aka dawo kuma halittar mu gaba ɗaya har da kakanmu Annabi Adamu. Wa ja'ala lakumus sam'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku ji, wal abasara, da gannai, idan duna, ba ƙaramin ni'ima ba ne, wal af'ida, da zukata. Allah ya ce qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne cikin mutane suke godiya ma Allah Maɗaukakin sarki bisa ga waɗannan ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. A cikin wannan ayan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana shine kyautata halittan kowane halitta. Sannan Allah ya fara halittan kakanmu Annabi Adamu ne daga turɓaya, ƙasa. Mu kuma zuriyansa sai muka fito ta hanyar ruwan maniyi da zai zauna a cikin mahaifa bisa ga wani lokacin da Allah ya ƙaddara zuwa a zo a haifi mutum ya faɗo nan cikin duniyan nan. Sannan Allah ya daidaita halittan Annabi Adamu, ya busa masa rai, kuma Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya busa masa rai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana ji babban ni'ima ne, gani babban ni'ima ne, zukata babban ni'ima ne, domin zuciya ita ce shugaba a jikin ɗan adam gaba ɗaya, kamar kwamandan yaƙi ne a wajen yaƙi, kamar sitiyari ne a jikin mota, shi ke jagorancin komai. To zuciya idan ta gyaru, Annabi ya ce duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma dukkan jiki ya ɓaci. Allah ya ce ƙalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne daga cikin mutane suke godiya ma Allah Maɗaukakin sarki akan waɗannan ni'imomin da Allah ya musu. Malamai suka ce menene godiya wa Allah kan ni'imar da Allah ya maka? Sai ka sarrafa ni'imar da Allah ya maka wajen biyayya gare shi, to kayi nasara. Allah ya sa mu dace. Sai aya ta gaba.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Ubangiji ta'ala yana ci gaba da bamu labarin halaye na mushrikai, domin wannan sura 'yar Makka ce. Yace wa qalu, sai kafaran Makka suka ce ma Annabi, a iza dalalna fil ardi, shin yanzu idan mun zagwanye a cikin ƙasa, mun mutu, mun rududdige, fata ta ƙare, ƙashi ma ya rududdige, a inna lafi khalqin jadid, shin yanzu da iya dawo da mu sabuwar halitta? Sai Allah ya ce balhum, bari dai su, biliqa'i rabbihim kafirun, masu kafircewa ne dangane da haɗuwa da ubangijinsu, gani suke Allah ba zai tada su ba in ma sun mutu. Sai Allah ya ce qul yatawaffakum, qul ka ce da su, yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shine wanda zai karɓi rayukanku, Allah zai wukila bikum, shine wanda aka wakilta aka ɗora masa nauyin karɓar rayukanku, summa ila rabbikum turja'un, sa'annan zuwa ga Ubangijinku za a mayar da ku ranar tashin alkiyama domin a yi muku hisabi. A wannan ayan Allah ya ce suka ce wa ƙalu, suka ce a iza dalalna fil ard, shin yanzu idan mun zagwanye a cikin ƙasa mun rididdige, a inna lafi khalqin jadid, Shin yanzu za a iya dawo da mu sabuwar halitta? Inkari suke yi, suna ga haka ba zai taɓa mene ba yiwuwa ba ko? A cikin can Suratu Qaf ma, ina kyautata tsammanin ko Suratul Waqi'a akai, wa kanu yaquluna, Allah ya ce.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Awa aba'una.
أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Suratul Isra'i, wa qalu a iza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Qul kunu hijaratan.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه. قل عسى أن يكون قريبا.
Yaushe?
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Ubangiji ta'ala cikin Suratul Waqi'a ya ce wa kanu yaquluna, su kafirai sun kasance suna cewa a iza mitna, shin yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, da ƙasusuwa, a inna lamab'usun, shin yanzu da iya tayar da mu? Aw aba'una al-awwalun, shin yanzu da iya dawo da iyayenmu na farko? Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, innal awwalina, lallai mutan farko, wal akhirina, da mutan ƙarshe, lamajmu'una, wallahi sai an tara su gaba ɗaya, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga wani lokaci na wani yini sananne. A cikin Suratul Isra'i, wa qalu a iza kunna izaman wa rufatan, suka ce shin yanzu idan mun kasance kasusuwa rududdigaggu, a inna lamab'usuna khalqan jadida, shin yanzu da sake dawo da mu sabuwar halitta? Sai Allah ya ce kulka ce da su kunu hijaratan aw hadida, ku kasance dutse ko ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wani halittan da yafi girma a cikin zukatanku, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wani halittan da yafi girma a cikin zukatanku. Fa sayquluna man yu'iduna, Allah ya ce da ka ji suna ce maka wa zai dawo da mu? Allah ya ce qulil ladhi fatarakum awwala marra, kace wanda ya kage halittanku a farkon al'amari. Fasayungiduna ilayka ru'usahum, da sannu za su rinka rintsa kawunan su gare ka, wa yaquluna matahu, suna ce maka to yaushe za ta kasance? Sai Allah ya ce yau mai qul asa, ka ce da su ya kusa, an yakuna qariban, a kusa, shine yau mai da uku, ranar da Allah zai kiraye ku ayi busa a cikin ƙaho, fatastajibuna bihamdihi, ku rinka amsa ma Allah tare da godiya, wa tazunnuna illa bitum illa qalila, kuna tsammanin ba ku zauna gidan duniya ba sai 'yan kwanaki kaɗan da bai taka kara ya karya ba. A nan Allah ya ce wa ƙalu, kafiran Maka suka ce a iza dalalna fil ardi, shin yanzu idan mun zagwanye mun rududdige a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, shin yanzu da a dawo da mu sabuwar halitta? Allah ya ce balhum bi liqa'i rabbihim kafirun, bari dai su dangane da haɗuwa da ubangijinsu suna kafircewa, suna korewa, suna gani babu, in ka mutu ta wuce. Allah ya ce kulka ce da su yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa shine wanda zai karɓi rayukanku, Allah zai wukila bikum, shine wadda aka wakilta aka ɗora masa nauyin karɓar rayuka. To.
To a nan sai malamai suka ce a wannan ayan Allah ya ce wa yake karɓar rai? Mala'ikan mutuwa ko? A suratu Zumar Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ke karɓar rayuka yayin mutuwarsu. Kun ga can nan suratu Zumar Allah ya ce shi yake karɓa. A nan kuma ya ce qul yatawaffakum malakul mautul ladhi wukila bikum. Ka ce wanda yake karɓar rayukan ku shine mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta gare ku. A cikin suratul An'am ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaihim hafazatan hatta iza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna. Har idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, manzanninmu, inji Allah, sai su karɓi rayuwarsu. Allah ya ce manzanninmu sai su karɓa. Cikin suratul Zumar ya ce shi yake karɓa, a nan kuma ya ce mala'ikan mutuwa ne yake karɓa. Malamai suka ce duka babu cin karo da juna. Nan da ya ce mala'ikan mutuwa ne yake karɓa bisa ga umarninsa ne. Can da ya ce shi yake karɓa, Allahu ya tawaffal anfusa, shi ke ba da umarnin wa mala'ikan mutuwa i karɓa. Sannan da ya ce tawaffathu rusuluna, manzanninmu sai su karɓi rayukansu, ko manzanninmu sai su karɓi ransa. Waɗannan manzannin su ne ‘yan rakiya na mala'ikan mutuwa, domin duk inda mala'ikan mutuwa zai tafi karɓar rai, yakan tafi ne da tawaga mai yawa. Idan mutumin kirki ne kai, ba za ka iya gano ƙarshensu ba cikin fararen kaya. Su ɗebe maka kewa, sai masu tatsar rai su zo su fara daga yatsunka, suna tatso rai, su tatso rai, shine tawaffat rusuluna ɗin nan. Manzanninmu su za su karɓi ransa, shine za su tatso ran. Hatta iza balagatul hulqum, har sai rai ya zo maƙogwaro, shi kuma malakul mautu sai mene? Sai ya karɓa. Ashe duka ukun ayoyi guda ukun babu cin karo da juna. Kuma malamai suka ce wallahi idan ka ga wa'annan mala'ikun kuma ba za ka iya gaya ma 'yan uwanka cewa ga sunan sun zo ba. 'Yan uwanka da suke kusa da kai kuma da su ga yanayin jiki ya canja, da ka ji an fara wakila man raq, ina wani ƙwararren likita, kai mu ɗaga shi daga nan asibitin a koma kaza, a'a a kira likita kaza, a kira likita kaza. Ko wani mai halin da ka ga lokaci guda manya-manyan likitoci uku, huɗu, biyar sun zo sun haɗu a mene, sun haɗu a kansa. Ana ce a'a a fitar da shi Egypt, shi kuma yana kubanna a nan, saboda zanna annahul firaq, yana da yaƙinin zai bar duniya. Shi yasa Allah ya ce falaula in kuntum gaira madinin. Dan me yasa idan ku kuna cikin waɗanda kuke riya cewa ba za a muku hisabi ranar tashin kiyama ba, tarji'una ha, ku mayar da ran, ku hana ta fita mana. Wallahi duk duniya babu wanda ya isa yawa wannan. Duk ƙwarewar likita in ya baka magani dai ce Allah ya ba da lafiya, ya san ba maganinsa ne ko ƙwarewarsa yake ba da mene ba lafiya. Wa yake ba da lafiya? Allah ne yake ba da lafiya. To idan ajali ma ya zo, su da kansu likitocin nasu ce ko mu miƙa al'amari zuwa ga Allah, babu yadda muka iya. An saka masa na'ura na oxygen, da ka ga sun dawo na'uran da su suke ɗan aiki tukunna kafin su ma su zo su bar mene, numfashin ya zo ya ƙare gaba ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Kace da su waɗanda wanda zai karɓi rayukanku shine malakul maut, shine mala'ikan mutuwa. Malamai suka ce ya zo a ƙur'ani malakul maut, ya zo a hadisi malakul maut. Don haka ba sunansa Azra'ilu ba, mai zara rai ba, ko sunansa menene? Malakul maut, mala'ikan mutuwa. Shi Allah ya wakilta. Kuma wani abun ban mamaki, shi kadai ne da 'yan tawagansa, amma lokaci guda mutum 1000 da su mutu, kuma kowane ɗaya daga cikinsu sai ya yi ido biyu da shi, sai ya ga tawagan sannan, kuma sai an tatso ran, sai ya zo maƙogoro kafin shi ya karɓa. Kuma yana karɓa ne bisa ga umarnin Allah. Da ka ce to yanzu zai zo Bauchi ne a guje, ya tafi Kaduna, ya tafi Ingila, ya dawo Amerika, ya dawo China, ya dawo kaza, ya dawo Iraki ko ya dawo Iran. Iko ne na Allah. Shi yasa wani malami yake cewa duk rayukan 'yan adam a hannun mala'ikan mutuwa tamkar filet ɗin cin abinci ne a hannun mai ci.
Ka kana da ikon ka ɗebo ta ko ta ina, ko ba haka ba ne? Shi ma waɗanda Allah ya ƙaddara musu mutuwa zai ga danja daidai ranan, a lokacin da kuma gurin da Allah ya ƙaddara mutum zai rasu, da abin da zai zanto sanadiyar ajalinsa. Za ka ga mala'ikan mutuwa kuma zai karɓi ranka. Kuma shi mala'ikan mutuwa in an yi ido biyu da shi ba daga ƙafa, tamkar kuliya ne ta yi ido biyu da ɓera. Kaga yana da wahala ɓeran nan ya mene ya sha, kafin ya sha za ta yi ya ƙoƙari ta damƙe shi. To haka mala'ikan mutuwa in mutum ya ido biyu da shi. Allah ya sa mala'ikun rahama su ne da su zo karɓar rayukanmu. Nan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya, biyu. Wa alaikum salam.
Dama akwai ayan da Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Kuma an ce idan ka mutu aka maka kuka, to za a maka azaba. Shi ne ke son ƙarin bayani.
Kaga tambaya mai matuƙar muhimmanci ko? A cikin Qur'ani Allah ya maimaita a wurare da yawa, wala taziru waziratun wuzra ukra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. Yace to gashi kuma an ce idan mutum ya mutu aka masa kuka za a yi masa azaba a kabari. Ya za mu yi mu haɗa wannan hadisin da kuma waɗannan ayoyin? Malamai suka ce babu cin karo da juna tsakaninsu. Suka ce na farko shine idan ka san al'adan gidanku ko zuriyanku ko danginku in an mutu ana kukan mutuwa, wajibi ne ka bar wasiya in ka mutu kar su maka kuka, ka sanar da su an hana. Wani irin kuka aka hana? Kuka mai ihu, ana ambato alkhairin mamaci, ana na shiga uku, na lalace, katanga ta faɗi, ina za mu sa kanmu. Irin wannan ihun ne aka hana. Amma kuka na nishi, hawaye na zuba, manzon Allah ya yi lokacin da ɗansa Ibrahim ma ya rasu. Sahabbai suka ce ba ka hana mu ba? Manzon Allah ya ce ba irin wannan ba, irin wannan shi rahama ne ma Allah yake sanyawa a zukatan bayi. Da haka ba gwaninta ba ne a maka mutuwa a ga idanka a bushe kirmishishi. Rahama ne Allah ke sanyawa idan bayi ka ga mutum yana kuka. Kukan da aka hana shi ne na ihu. Shi yasa annabi ya ce anna'ihatu idza lam tatub qabla mautiha, mai kukan mutuwa, saboda galibi mata suka fi yawan yi ko daga ana zaman makoki, wata kanda tana zuwa daga ƙauye, daga zaure, in ta balle da ihu sai ga gida ya sake mene, ya sake rikicewa. Tun daga can ba ta yi kukan ba, sai ta zo nan da ta fara, ko ba haka ba ne? Sai ta zo ta hau ihu. Annabi ya ce mai kukan mutuwa idan bata tuba kafin mutuwanta, da a tashe ta ranar tashin alkiyama da tufafi na wutar jahannama. Kaga sai malamai suka ce idan ka san al'adan gidanku ne ana yi, sai ka bar wasiya kar a yi, sai ka mutu kuma sai suka yi, to ayan nan da ta yi aiki, wala ta zuru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. Tunda manzo Allah ya ce almayyitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alaihi, mamaci ana yi masa azaba a cikin kabari a dalilin kukan mutuwar da ake masa. Kaga kai ka cika wasiyar da ka bari, ka hana kar a maka, su kuma suka yi, nan laifin nasu ne, kai bai shafe ka ba. Amma na biyu, ka san ana yi al'adan gidanku kuma kai baka hana ba, wala Allah ma ka bar wasiya in na mutu ma a mun kuka, kurkumai da gawa na ya dawo kaman gama garin gawa. Ko da ka samu wani a kudancin ƙasar nan, idan ka mutu ba a yi kuka ba, da a ce ai baki ne, ba su da dangi. Ko wani ya ce mu a Lagos sai ka je ka ɗebo area boys, an maka mutuwa, ka zo ka musu girki su ci su ƙoshi, su kama ƙwalla ihu, sai a san cewa an yi mutuwa a gidan. To idan kai ka bar wasiya a maka kukan mutuwa, ko kuma ka san iyalanka suna yi, famulinku suna yi, danginku ana yi, baka hana ba, in ka mutu to za a maka azaba a kabari. Shine hadisin da ya aiki a kanka. Ashe abin da ke wajibi a gare mu cikin wasiyoyin da za mu bar ma iyalanmu, banda kukan mutuwa na ihu, banda kukan mutuwa da za a rinka yaga kaya ana birgima a ƙasa. Duk kukan da za ka yi da birgima da ihu, wallahi ba zai dawo ba. Gara ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka idan ka san ana yi baka hana ba, to nan da a maka azaba a kabari. Idan ka san ana yi ka hana suka yi, to nan wala ta zuru waziratu muzira ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Yawa laifin kuma yana kan waɗanda suka canja wasiyar da kame ne Kabari. Dan kai ka bar wasiya kar a maka kukan mene? Kukan mutuwa. Su kuma suka yi, da haka kai baka da mene? Baka da laifi. Kuma galibi idan muka lura, wallahi baka isa ka hana kukan mutuwa a danginku gaba ɗaya ba. In wasu ba su yi ba, wallahi wasu sai sun yi ihu da birgiman nan. Kuma wani abun mamaki da ka ga idan wane ya rasu, kowa da dalilin da ya sa yake kuka. Allah, yawanci wani yana kuka ne don abin da yake samu a jikin wane yanzu ya mene? Ya tsaya. Ba kuka ne na tunanin yanzu wane a kabarinsa da da a saka shi yau ya zai samu kabarin. Ba kuka ma wannan muke ba galibi. Ba kuka ne na wane zai iya amsa tambayoyin da da a masa ba. Ba kuka ne na wane yaya zai samu welcome to barzakhu ba. Domin Annabi ya ce duk wanda aka saka shi a cikin kabari sai ƙasa ta ɗan matse shi. Shine welcome to barzakhu, sai ta matse shi. Manzo Allah ya ce walau naja minha ahadun la naja minha Sa'ad bin Mu'az, shugaban mutan Madina da ya rasu, wadda sanda al'arshin Ubangiji ta girgiza, Allah ya sanar da Annabi Sa'ad bin Mu'az ya rasu. Manzon Allah ya fito daga gidansa da gaggawa, ya sanar da sahabbai, ya nufi gidan Sa'ad bin Mu'az, wanda sahabbai mutum 70,000, wata ruwaya 40,000, hatta kifaye a ruwa su ma sun yi sallah ma Sa'ad bin Mu'az. Duk wannan falalar tasa, shi ma sanda ya sami welcome to barzakhu, shine ƙasa ta ɗan matsa mutum. To manzo Allah ya ce law naja minha ahadun, da wani dai tsira daga welcome to barzakhu, la naja minha Sa'ad bin Mu'az, da Sa'ad bin Mu'az shine ya kuɓuta. Amma ta masa kukan ba yadda ya za a yi ka haɗu da welcome to barzakhu ba ne, kukan ba duhun da zaka samu a kabari ba ne, kukan ba yanayin da zaka samu kanka ba ne. Galibi ana kukan ne saboda wani abin da da mamacin yake maka yanzu ya dai tsira ya tsaya. Shi yasa wanda daga cikin magabata da rashin lafiyarsa yayi tsanani, ga mahaifiyarsa, ga mahaifinsa, ga matansa, ga 'ya'yansa, dukkansu kuka suke yi. Da ya ɗan samu sassauci a tsananin ciwon, sai ya tambayi babansa, "Baba, me yasa kake kuka?" Baban ya ce, "Ina kukan rabuwa da kai ne. Kai kake mun kaza, kake mun kaza, kake mun kaza, in baka nan wa zai mu? Ba ni da wani ɗa da ya wuce kai." Ya tambayi mahaifiyar ma kwatankwacin abin da uban ya faɗa ta faɗa. Ya tambayi matarsa, ta ce, "Ba na so in zama bazawara, in zauna ba miji, ya zan iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan nan namu? Muna zaman lafiya da jin daɗi da kai." Ya tambayi 'ya'yansa, su ma still haka, "Babu, ba ma so mu zama marayu." Sai ya ce musu, "Ashe dukkan ku kuna kuka ne ma kawunanku, ba mani ba. Ba kuka kuke ya da a yi a zare mun rai ba, da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Ba kuka kuke ya zan samu kaina a daren farko a cikin kabari ba, ya zan iya amsa tambayoyin da mala'iku za su mun ko ba za su mun ba. Galibi muna kuka ne akan wani abin da ake mana na duniya ya mene? Ya tsaya. Ashe inda mu kukan, mu kukan tunanin da addu'an Allah ya sa wani ya iya amsa tambayoyin da da a masa, Allah ya sa kabarin wani ya zanto dausayi ne daga cikin dausayi na gidan, shine abin da ya kamata. Da haka kukan mutuwa babu shi a musulunci, al'ada ne na maguzawa. Amma kukan da ana nishi ana hawaye, wannan ya halatta a musulunci. Manzon Allah ya yi lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. Kukan da aka haramta shine a rinka ƙyara ihu, ana ihu, ana walele, na shiga uku, na lalace, wane mai mun kaza da kaza, ina dan sa kaina, kaji ana katanga ta faɗi. Ire-iren wannan shine shari'a ta hana yin wannan, maguzanci ne. Allah ya sa iyalanmu su gani su gyara, kuma Allah ya sa mu bar wasiya ma iyalanmu kar su mana kukan mutuwa, domin mutuwa dai dole ne, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba. Shi yasa kullum mu rinka zama da wasiyar mu, mu rinka zama da wasiyar mu. Annabi ya ce kar ka kwana ka wayi gari ba tare da wasiyarka a tare da kai ba, kuma wasiyarka nan zaka rinka jaddada ta. Cikin wasiyarka akwai maganar su wane da wane suna bi na bashi, su wane da wane akwai jinginan su a guri na, ko akwai jingina na a wajen wane, bayanin komai da ya kunshe ka. Sannan kuma ga wasiyar da kake in ka rasu, ga wanda kake so ya maka sallah.
In ka rasu, ga yadda kake so a yi maka likafani. In ka rasu, ga yadda kake so a bisne ka, ga yadda kake so a yi maka kabarinka. Duk waɗannan yana daga cikin wasiyoyin da ya kamata mu bar ma iyalanmu, domin komai na iya faruwa kuma a koyaushe. Ka shirya baka shirya ba. Nawa ne zaka ga yayi sallama da iyalansa ya fita, sai dai a dawo da gawa, kuma lafiya kalau wallahi, ko ciwo babu a jikinsa. Akwai da ya faru a garin Gumau shekarun baya. Bawan Allah nan Bauchi da ya zo, ya yi sallama da iyalansa, ya fito da babban ɗansa, suka zo kasuwa, ya yi ma ɗan cefane. Ɗan a hanyarsa na komawa gida ya tsaya da wasu, shi kuma suna rabuwa a gurin ya faɗi, wallahi ya rasu. Aka yi gaggawa aka ɗauko makara na masallacin kasuwa aka saka shi a ciki. Kafin a iso da shi gida, an samu sun yi gaggawa sun zo sun gaya ma iyalan ya rasu. Iyalan suka ce wallahi ƙarya ne, yanzu Alhaji ya fita daga gidan nan lafiyarsa ƙalau. Ana haka sai ga ɗansa ya shigo da cefane. Suka ce gashi mun faɗa muku yana raye, waye baka? Ya ce baba ne. Kafin su gama wannan maganan sai ga gawarsa na an shigo da shi a makara. Kaga mutuwa babu ruwanta da baka da lafiya. Ka san wani sai bashi da lafiya ne dai fara kawo mutuwa kusa da shi, amma in yana da lafiya bai kawo mutuwa a cikin ajandansa. Ita kuma ba ruwanta, ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun masara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko marar kwabo ba. Takan ɗauki mai kuɗi, ta ɗau talaka, ta ɗau yaro, ta ɗau babba. Wani jinjirin marar da ya zo duniya ranar yake komawa. To Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah ka sanya mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar ‘ya'yanmu tarbiyya ta musulunci. Ya Allah, cikinmu duk wanda yake da ɗa ko ‘ya da take kangare masa ko yake kangare masa, muna addu'a Allah ka shiryar da wannan ɗan. Allah ka shiryar mana da ‘ya'yanmu. ‘Ya'yanmu mata da suka kai aure ba manema, Allah ka azurta su da abokan zama na gari. Samari da suka kai aure ba aikin yi, Allah ka hore musu ayyukan yi. Allah ka hore musu mata na gari da za su aura. Allah ka sa su zauna lafiya su samu zuriya na gari. Ya Allah, cikinmu duk waɗanda ake bin su basussuka, Allah muna roƙonka, Allah ka kare mu da mutuwa da basussuka a kanmu. Allah ka hore mana mu warware kafin mutuwarmu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, ibadojin da muke gabatarwa cikin wannan wata mai albarka, Allah ka karɓa mana. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ka sanya mu cikin ma'abuta aljannatul firdausi. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Dukkan wata fitina da musiba da bala'i, Allah ka kare mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaki musulunci da musulmai a ko'ina a duniya. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.